Yanzu tun daga rasuwar Dr. Idris zuwa yau, ni dai ban ji ta'aziyar Malam Aminu Daurawa ba. Amma ban sani ba ko la Allah ya yi. In ma ya yi, to bai yi akan lokaci ba. Dr. Idris ba wai ƙaramin mutum ba ne a ƙasar nan da za a ce ka ɗau tsawon lokaci ba kai wa al'ummar musulmi ta'aziyarsa ba. Kuma ko a ɓoye ko a ce ya je, ban ji labari ba. Ballantana ya halarci jana'izarsa ko wani abu. Amma yanzu da ke wannan shi gashi so ke ba kansa kariya, gamsar da al'umma. Cikin kwana ɗaya Malam Adam Soje wannan magana, gashi har ya fito yana kare kansa, yana tsarkake kansa, yana kuma ƙoƙarin wato wulaƙanta shi Malam Adam Soja, yana nuna bai ma kai ba, bai ma san shi ba, bai san da zaman shi ba, ƴan Hizba ma duka ba su san shi ba. La'alla ta yi ma ba soja ba ne, ka ji munin da zato wai ko kashe shi ma ya zo yi. Yanzu dan Allah wannan malamin sunna ne ke irin wannan magana? Kuma in an faɗi gaskiya a ce mana wai mu ba mu da kunya, to duk abin da mutum zai faɗa ce ba mu da kunya ɗin. Yanzu an waye, ba irin da ba ne yanzu ka zo ka dinga walan kelwa da hankalin mutane ba, yanzu kar kowa ke kallon mutum. Da haka ba irin da ba ne mutum ka zo kai ƙoƙarin ka ɓata wani, kai demolish ɗinsa a idon mutane. Yanzu kowa yana da hankali ya tunani. Dan kana babban malami ko ka zo ka ce wannan ɗalibin ilimin jahili ne ko ba mutumin kirki ba ne ko ku daina sauraron sa. A yanzu mutane suna da hankalin rarrabewa. Da ne ake irin wannan abu. In babban malami ya faɗi magana kawai shikenan, sami'na wa ata'na. To duk wani wanda ya faɗi wata magana za mu ce sami'na, mun ji, amma me za mu bincika, in ya tabbata gaskiya ne mu yadda. Annabi ne kawai ake mai sami'na wa ata'na. Da haka zamani ya canza, ku dinga kallon zarfu zaman da zarfu makan duk a lokacin da ku yi magana. Yanzu ba irin da'awar da bace. Amma wannan hujja ce a ce ka ce wai me yasa bai da'awar a can Gombe ba ya taho Kano? To misali kai wani gari aka aiko ka, ko kai an aiko ka kai ma ne ilan nasu kafa da ka tsallake kai ma garin Kano, baka gama musuluntar da maguzawan Kano baka tafi can Gombe, har kake alfahari ka musuluntar da mutum dubu nawa ne kake alfahari da haka. Shi kuma bai musuluntar da kowa ba, ko ya ɗau bindiga je kamo turji. Wallahi wannan ba su kama da kalaman malamin sunna ba, kuma alamu ne wannan na girman kai da rashin adalci da zalunci a cikin wannan. Kuma mun gaya ma abokinmu, abokin ɗanka ne kuma ya gaya mana wannan, Huzaifa ɗanka, ina magana wajen shekara 9 kenan, har gidanka yana shiga, kuma in zan ambace shi kuma ka san waye, wanda suke da kusanci da kai sun sani, kuma sai dai in ba su ji tsoron Allah ba. Duk da ɗan adam ne, za a iya samun mutum da zamiya da kurakurai a wasu wajen, amma wallahi abin da kake aiwatarwa a idon duniya don ka gamsar da al'umma ba shi ba ne kake ainihin rayuwarka ta mu'amala yau da gobe ba, hatta a cikin yaran naka yan Hizba ɗin. Da haka wannan gaskiya ce za mu faɗe ta, da masu ta'asubanci ko kare ƙungiya ko neman yardar wani malami don ya sa ku a cikin ɗaliban ilimi ko kuma ya dinga cewa ku mutanen kirki ne, ku zo duk abin da za ku faɗa ku faɗa, amma mu sai mun faɗa. Ba ma tunanin komai, ko ka yabe mu tasgiyarka ko ka ce mana mu mutanen kirki ne ko mu ahli sunna ne, ba ma buƙata, dama ba dan kai muke ba. Sunna ta manzon Allah ce, kuma manzon Allah an turo shi zuwa kowa ne, ba wani wanda ya iyakance masa ya ce wasu ya tsaya a can Gombe wa'azin. A can Gomben ka san nawa yawa? Shin da ya zo ɗin dan wato kyautata ma zato ne ma fa yasa ya zo wajenka, kai kaɗai ne malami a Kano? Amma saboda ya ga abin yana da alaƙa da kai, Hizba ne, kuma sannan ya san ka a ɓangaren ne, ya kyautata ma zato ya zo, amma sai ka zo kai masa wannan maganganun, ya dace? Da haka mu kawai abin da muke ce ma, ka ji tsoron Allah, ka daina ƙarya. Wallahi wannan akwai ƙarairayi a cikin maganganunka da son zuciya da zalunci kuma. Amma kawai mutane su kawai aka ce wani babban malami ne ya faɗi magana shi kenan, kawai shine da gaskiya. To mu ba kifaye rijiya ba ne, in ku wawaye ne, mu muna fahimta. Ka duba ka yadda malamai na duniya suke mu'amalantar mutane, amma wai ka ji kullum yanzu na ba da labari wancan ta kira ni a waya, waye ya halatta matarka ta zigidir, da fa irin wannan kalmomin yake amfani da su yanzu. Kawai duniyanci, wai matarka ta zigidir, ka ga tsiraicinta, ita ma ta ga tsiraicinka, ya halatta, waye waye. To yanzu kai wannan sai ka ga mai aure, mutumin da ya aure, sai ka ce masa wai ga halatta, in za su sadu ta waya suke saduwa dama? Kiranta yake a waya kawai shikenan sun sadu. Duk sanda za a sadu ba za a ga tsiraicin juna ba. Amma har sai ka zo a duniya kana cewa wai ya halatta mutum ya, to ko dabba ma sai ka ce mata ya halatta ta ga tsiraicin mijinta. Ya kamata a ce akwai abubuwan da ya kamata ku dinga gane yanzu da'awar ba irin wannan ake buƙata ba. Shi sa a nasiha da ne masa a baya na ce babu malami da duk Kano ya samu dama irin da Malam Aminu Daurawa ya samu, ya kama yawan kundin tarihi lokacin da ake shirkiyat ga zawiyoyi. Ka duba zindiƙai su Abdul Kano yake kuwa Inyas Kano, Abdul Inyasi, bawan Inyasi Kano, su taka ga zawiyoyi da ake shirkiyat. Yanzu na kwana-kwanan nan ga su Anisi nan Su waye? Duk 'yan Kano ne. Ba irin zandiƙancin da ba a yi, amma ba ka ji mutumin ne ya magana ba. Wai amma yanzu sai gashi wai abin da ɗalibin ilimi ne wannan Malam Adam Soja da irin ƙoƙarin da yake. Ai ko na kusa da kawai da suke zaune a masallacin suke ma wannan dariya, kana ba su dariya, wallahi sun san cewa wannan magana ƙarya kake, wallahi an san shi. Kuma ko su a nan wallahi in za a tambaye su tsakaninsu da Allah, wallahi sun san shi. To kaddara ma ko baka san shi ba, me ya kamata a yi? Sai a bincike ya za a tabbatar da cewa shi sojan ne. Ya nuna ID card. Ballantana abu ne wanda this an unbelievable ka cewa duk Hizba ka ba wanda ya san wannan wai Malam Adam ɗin. Kuma ya ce ya kira Albanin Gombe, abokinka ne, kuma an ce ya kira ka. Kawai sai kun nemi yardar al'umma. Wallahi mu dai muna gaya ma wannan, ka ji tsoron Allah. Wannan kawai shine. Saboda matsalar da ke faruwa yau, ka duba gani a cikin wa'azin sa fa gaba ɗaya koma yau mun tafi ƙasar Turai, mun tafi Faransa, mun tafi da kayan magana sai a ce to su malamai ba za su je su yi kaza ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Yanzu su Cizo ne fa ya je haɗu da su. Bidiyon da ya fita fa wai yana cewa Cizo Zamani wai ka ce in ta fashe za ka sayo malam jirgi, kawai comedy sai koma yi. Ga kitso a kansa har yau turan da kuke zuwa a cikin nasiha baka taɓa mai nasiha ji tsoron Allah ba ma ya aske wannan gashin nasa, ya daina fito da matarsa suna hoto suna bidiyo, kafira tsohuwa da ya aura, yau baka yi masa nasiha akan wannan abin da yake ba. Shine wai kawai kun tafi shaƙatawa ku je nan kuna hotuna, ku je can kuna nishaɗi kawai, amma ka zo ka ce kun tafi wai da'awa wai ƙasashen Turai. Ba wanda ya ce malami ke ji daɗi, amma da fakkewa da cewa da'awa ce. Sahabban manzon Allah suna tafiya a ƙasa, su hau doki, su shiga daji, saboda me? Babu wannan technology na zamani. Dan ko a zamanin baya idan akwai wato ko ainihin abin da ya shafi kafofin sadarwa kamar irin wannan social media, ba buƙatar wasu wajajen su dinga tafiya sahabbai. To amma addini ya zo mana ne da sauƙi saboda zuruf da yake canzawa. Amma ka ce kun tafi wai da'awa wai kuna ƙasa kaza, kuna ƙasa kaza, kuma ka tsaya ka auna duka babu wata natija da ake samu. Ba da ƴan uwan Hausawa ne kuke tafiya can kuyo ba, a kawai kuna zuwa holewa ne. Dan mafi yawan su da suke gayyato naku masaɓan Allah ne, kuma ƴan iska ne, kuma ba mu ga wata nasiha da kuke musu ba sai comedy da kuke da su. Wai Cizo wai yana ma selfie kuna magana kana dariya, ka ce in ta fashe za ka sayo min jirgi, za ka siyo malam kaza, ya ni har yanzu baka wannan din ba, kaza kaza, ha aka kama dariya. Ga kitson ƴan iska a kansa, ga zina da yake da matarsa suna fitowa social media suna duk bai masa nasiha ba. Kuma da abin entertainment kawai ka ce wai kun tafi da'awa, wannan cutar da sunna ne. Da haka in kuna tunanin irin wannan tsohon tunanin, wallahi barazanar ku da rashin kwanciyar hankalin ku dawo mu Kano, sai dai ko ku sa a kashe mu ko kuma wato ku sa a ɗaure mu. In dai ba haka ba, wallahi duk sanda za ku yi wani abu na ku za'abalat ko khurafat, wallahi sai mun fito mun gaya muku, ko da kowa zai ki faɗa muku. Da haka ka ja girman ka, ka ja mutuncin ka, kai da'awa akan sunna. Dan san aka dinga qadiya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiru shiru kake jin irin wa'annan malaman. Sun san gaskiya ne abin da dakta ya faɗa, amma sai dai ma irin su ne ta bayan ƙasa suke kullo sharri su ziga wata gwamnati, saboda su wannan 'yan siyasa mafi yawa jahilai ne. In suka ga malami bai fiye magana akan tauhidi ba, irin su Malam Aminu Daurawa masu neman yardar mutane, to sun fi ɗaukar su a matsayin malamai. In sun musu magana sun fi jin maganar su, sai su dinga ziga su ta ƙasa. Shi ne ake cewa wato macijin sarika noƙe kenan. Da haka ku ji tsoron Allah, wallahi wallahi Dr. Idris ya wayar da mu a tauhidi, yanzu kar muke kallon komai. Da haka wallahi kifi na ganin ka mai tarkoma. Ku ji tsoron Allah ku canza. Babu wanda zai zo ya taka malamin sunna wallahi sai inda ƙarfin mai ƙare. Amma in ka zo da son zuciya, sunna ita ba haɗin baki bace, ba neman yardar ka muke ba, ba buƙata muke ka ce za ka biya mana kuɗin makaranta ba, ko ka sai mana littafi, ko ka ɗora mu akan mimbarin wa'azi ba. A'a, ba ma buƙata komai a wajenka. Kawai malamin ka na sunna, matsayin ka na sunna, mu girmama kan mutunta ka. In wani zai farmaki da'awarka, mu ba wa da'awarka kariya, ba wai shaksiyanka ba. Da haka mu ba mu buƙatar yadda kowa, mu ba yaran kowa ba ne, ba ƙarƙashin kowa muke ba. Da haka baka isa ka ce aka nuna mana isa da iko ba, inda akan faɗa gaskiya ne, ba 'yan ƙungiya ba ne mu. Da haka kawai ka ji tsoron Allah da duk wani ustazu ramamme munafiki mai buƙatar abinci da zai zo ce zai bashi kariya akan son zuciya, wallahi daidai muke da ku.